مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka 'yan uwa, a daidai wannan lokaci muna tare da malaminmu Dr. Sa'id Yunus Zaria, wanda yake babban bako ne gare mu. Kuma idan ba ku manta ba, muna tattaunawa da shi a shirye-shirye da suka gabata akan abubuwan da suka shafi Alƙur'ani mai girma, a matsayin shi na ɗaya daga cikin manyan alƙalai na wannan wato harka ta musabaka a Najeriya. Sannan mun tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi harshen Larabci da karatun addini a Najeriya, a matsayin shi na ɗaya daga cikin malamai da ke koyarwa a ɓangaren da ya shafi nazarin harshen Larabci a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A yau cikin ikon Allah muna tare da malam, kuma muna mushi barka da zuwa wannan fili. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau in Allah so ya yarda, malam, za mu tattauna ne akan waɗansu abubuwa da suka shafi wato falala Alƙur'ani mai girma da waɗansu ladubba da ya kamata mahaddacin Alƙur'ani ko makarancin Alƙur'ani ya kamata ya lura da su, da kuma waɗansu abubuwa da ya kamata ya guje musu. Da farko malam, za mu so ka mana bayani akan falala Alƙur'ani a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda wato bayani ya gabata game da falala ta Alkur'ani da aka bukaci in ɗan tattauna a kanta, na tabbatar da cewa shi kalma ko kuma ita kalma ta falala wani abu ne wanda yake kowa kowa yana son a ce wato yana da falala. Wadda in muka ɗauka a harshen Hausa, wato falala wani abu ne wanda yake mai faɗi, wanda yake mai daɗi, wanda yake mai ainihin wato yalwa, wanda yake abun ƙauna, wanda yake mai damshi. Kowanne mutum yakan so a ce ainihin wato ya samu wata falala. Falalan nan ta gidansu ce, falalan nan ta wani mutum ce, falalan nan ta ainihin wato anguwa ce, ko kuwa ta ainihin wato sarkin garinsu ne. To shi kuma Alkur'ani, Allah tabaraka ta'ala ya ainihin wato sanya shi kasance littafi ne mai falala. In na ce maka da Hausa, Bahaushe in ya ce maka abu mai falala, abu ne wanda yake mai faɗi, mai damshi, mai ainihin wato yauƙi, wanda ake so, abun ƙauna, abun da ake bege. Wato Bahaushe ya ɗauki ainihin wato falala wata abu ce waje yake kowa yana santa. In na samu falala irin ta suwa ai na hai, in na kaza da kaza da kaza da kaza. To aka ce to yau ga Qur'ani da shi, to kuma me yafi cancanta dama a ce yana da falala in ban da Qur'ani? In muka lura wato a wani shiri da muka yi a wannan ainihin wato gidan talabijin a kwanan baya da dadewa akan abin da ya shafi Alƙur'ani, ko kuma na ɗan tsokace wato magana game da Ƙur'ani saboda alaƙarsa da Larabci. Larabci aka saukar da shi. To duk wani littafi da aka saukar kafin Alƙur'ani, irin su Attaura, Injila, Zabura da irin su da aka saukar da annabawa, da ma dai duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ko mala'ika ya gaya wa annabawa, duk dai babu wanda ainihin wato ya kai Alƙur'ani. Kuma shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake tutur za a ci gaba da karanta shi, kuma wanda ke karanta shi zai ƙara samun ainihin ɗaukaka wajen Allah. Saboda haka a taƙaice wato Ƙur'ani yana da daraja, yana da falala, Yana da ainihin wato martaba.
Na'am.
Amma in muka ɗauki kalma ta falala, daga cikin falalar da Alƙur'ani yake da ita shine ainihin wato Allah ya taimaki waɗanda suke ainihin wato masu karanta Ƙur'ani, sai ga Allah ya tsare su. In ka lura da ko da mahaddatanmu na da gardawa, wanda muke ce musu gardawa, in mutum ya kai gardi ya haddace Ƙur'ani, aka ce ainihin gashi ya zama Alaramma, ya iya ya zama ainihin gwani, ya zama ainihin wato bayan gwani ya zama ainihin wato darasuma, to cikin wato gangaren ƙwarai kuwa, wato ya kai wani matsayi, daga ƙarshe ya zama darasuma, wato ainihin wato wanda ana ganin ko aya ko harafi ko wasali ba zai manta da shi ba.
Har da gangaren ma ake faɗi ko malam? Eh. Na'am.
Za ka ga natsuwarsu ta sha bamban da kammaluwarsu da kamewarsu ta sha bamban. Kuma a ƙasar mu ta Hausa za ka ga ana girmama su.
Na'am.
In ƙasa ce wacce take ba ta Hausa ba, kamar can yammacin ƙasa, za ga cewa rawani suke yawo da shi.
Na'am.
Da rawani, saboda shi rawani abu ne wanda ke mai girma. Sannan shi Alaramma wanda ya zama gwanin nan, ya zama ainihin gangaren ɗin nan, ya zama da rasuman nan, shi kuma a koda yaushe za ga cewa ko ɗaurin aure ko duk da wani taro da za a yi na suna ne da sauransu, za ga cewa ana ba shi wani matsayi na mataki mai girma. Dan da farko dai shine liman.
Wannan a duniya ma kenan.
A duniya ma kenan ana ba shi wannan. To dalili kuwa shine tasirantuwanmu da Ƙur'anin da kuma ainihin wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da dai ba karatun hadisi ake ba. A wani darasi na faɗi cewa karatun fiƙihu ake yi. In ka ga mutum ya sa hadisi sai ya gama fiƙihu tas, sai ka ga an ce to yanzu zai fara sa hadisi.
Na'am.
Wasu ma kamar yadda na gaya maka sai ga sun sa ainihin wato shu'ara, waƙoƙi, za su fahimci mai waƙoƙi.
Ma'ana waƙoƙi kenan irin na Larabawa na da da yanzu.
Ba za su shiga na Larabawa, ba za su, saboda su mallaki harfan Larabci, wato su mallaki harshen Larabci da ƙa'ida ta Larabci.
Eh. Na'am.
Zai yi wuya ka ga ainihin wato mutum wai a ce ya fara wani karatun hadisi. To amma dai ƙasanmu saboda akwai malaman hadisin sun karantar da mutane cewa a girmama masu karatun wato Alƙur'ani. Saboda haka za ka ga cewa Alaramma babban mutum ne, gwani babban mutum ne, ainihin wato gangaren babban mutum ne. Duk wanda yake yana da alaƙa da Ƙur'ani ana girmama shi.
Na'am.
Za a ce shi zai ɗaura aure, shi zai kaza, shi ne malam. Yanka ma za ka ga shi zai yi. Saboda wannan wato alaƙar da yake da ita ta ainihin wato Alƙur'ani.
Da na'am.
Saboda haka gaskiya arewacin Najeriya sun ba taka rawa da kuma yammacinta matuƙa wajen wato girmama Alƙur'ani saboda falalar da yake da ita. Kuma suna fifita, don ita kalmar falala dama shine fifakarwa, abin da na manta kenan, fifantuwa, wato fifita wani abu akan wani abu.
Gaskiya ne. Na'am.
To suna fifita duk wanda ya kasance mai Ƙur'ani ne akan duk wani waninsa.
Akan na'am.
Ko waye mutum. Na san kamar a ce kalmar headmaster. Headmaster a garuruwa yana da matuƙar muhimmanci, yana da daraja, yana da girma, amma bai kai ainihin wato matuƙa irin ta mahaddacin Ƙur'ani ba.
Na'am.
Saboda na ɗaya shi ke wanka in an yi rasuwa, shi ke sallah in an yi rasuwa, kaga shi ke ɗaura aure, in an zo duniya shi ke sa wa ɗa suna, da dai sauran abubuwa wanda ainihin wato ya shafi wato abubuwa da ake yi a yau da kullum.
Na'am.
Kuma kamar yadda na baka labarin ko kuma na tunatar da kai cewa har ainihin abin da ya shafi natsuwa irin ta mahaddacin Ƙur'ani da natsuwa wacce take ainihin wato ta shafi wato wanda suke makarantar Ƙur'ani ta sha bamban, dan ba sa shiga cikin wasu abubuwa. To daga baya sai na dinga tunanin cewa ko akwai hadisai da suka karanta, dan akwai wani asari na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, da ke nuna cewa su makaranta Ƙur'ani bai kamata suna shiga shugul ba irin na mashagalta.
Na'am. Allah ya ƙara mashi yarda. Na'am.
In sun ga ana biki ana morewa su kauce gefe ɗaya.
Koma gefe. Na'am.
Yauwa, in sun ga ana dariya su fashe da kuka da dai sauran abubuwan da ya faɗa ake wani su kuma su tashi suna farke.
Na'am. Lokacin da ake bacci ya kasance suna farke.
To kawai wannan shine ya ƙara shajja'a ni, kuma wannan abu yana daga cikin abin da ya zauna a zuciyata, wadda na tambayi wani malami ya ce mana ai haka ne kawai su makaranta Ƙur'ani wannan wasu zababbun Allah ne, kamar yadda ake ce su ne ahlullahi wa khassati, su ne zababbun Allah kuma su ne ahlun Allah.
Masha Allah. Aiwa. Na'am. Allahu akbar.
Eh, wannan dai a taƙaice abin da zan iya faɗa kenan a wannan gabar.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya sanya mu cikin irin waɗannan mutane.
Na'am. Allah ya sa, Allah ya sa, amin.
Lalle wannan ba ƙaramar daraja ba ce kuma ba ƙaramar falala ba ne.
Hakan.
To sai dai kuma malam, wane irin shawara ne ko tsokaci da za ka yi, musamman akwai makaranta Alƙur'ani kuma suna nan da yawa, alhamdulillah ga alarammomi.
Na'am. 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 Hakan. Haka.
To amma wane irin shawara ne za ka bayar musamman waɗanda za ka ga kuma Alƙur'anin ya yi nan su kuma sun yi nan haka da sauransu?
Na'am. Na'am. To alhamdulillahi, dama Allah na cewa wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Na'am. Na'am.
Malamai sun yi fassara ga wannan aya.
Na'am.
Daga cikin fassarorin da suka yi cewa duk wanda ke karanta Qur'ani, wato a taƙaice wanda bai karanta Qur'ani ya yi mashi hijira.
Na'am.
Wanda ke karanta Qur'ani ainihin wato sannan kuma baya tadabburi cikin karatun shi, shi ma ya masa hijira.
Na'am. Na'am.
Wanda ke karanta Qur'ani baya aiki da shi, to kaga shine ashahid cikin maganar ka.
Na'am.
A Qur'ani dai a taƙaice ga yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Furqan cewa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙara wasu mutane gobe kiyama gaban Allah, sun roƙi Qur'ani sun guje masa, sun ki karanta shi.
Na'am. Mm. Mm.
Wani zaka ga daga shi tsakanin shi da Qur'ani sai azumi, azumin ƙasa gaba ɗaya, wato azumin da muke cewa azumin Ramadana.
Mm. Na'am.
Shi da Qur'ani zai ɗauko shi ya kakkaɓe shi, zai tafi wajen tafsiri ko kuma zai muraji'arsa. Wani kuma ba ma zai karanta ba gaba ɗaya da azumin, sai dai ɗan buɗe wasu abubuwa ya karanta saboda shigul ɗinsa na duniya.
Mm.
Wanda ko shi Qur'ani kana ainihin karanta shi ne kana ƙara ainihin samun albarka.
Na'am.
Wa tardaduhu ko yazdadu minhu tajammula, in ji Imam Shatibi, Allah ya ji kansa ne ko.
Tajammula. Mm. Shatibi.
To kuma wannan magana ce mujarrab, magana ce kamar cikin tambayar ka ta farko, makaranta Qur'ani na da gashi nan sun karanta shi kuma an gansu fes, suna ainihin wato cikin ainihin ni'ima irin ta Allah da rufin asiri irin na Allah.
Amin ya rabbi. Na'am. Na'am. Ma'ana duk lokacin da mai Ƙur'ani ya ƙara kusanta shi, ya ƙara karantawa, sai ya ƙara samun wata fa'ida da da can bai samu ba.
Mutane ke kusanta Qur'ani sai kuma Qur'ani samun natsuwa daga Allah tabaraka wa ta'ala.
Eh, na'am.
Saboda haka gaskiya gaskiya makaranta Qur'ani, mahaddata Qur'ani su ji tsoron Allah.
Na'am.
Domin babu shakka yanzu abu ya zama wato abun kunya kaga mutum ga Qur'ani nan, ga ainihin wato hadda, ga ƙira'a mai kyau, ga sauti mai ban sha'awa wallahi, amma za ka ga Qur'anin can shi kuma gashi a can.
Mm. Mm. Subhanallah.
Babu shakka lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da waɗanda suke irin waɗannan abubuwan cewa su ji tsoron haɗuwa da Allah tabaraka ta'ala, cewa ka kasance an tafi wadin wa qur'anu ka fi wad, kai kana wani wuri qur'anin ka yana can gefe ɗaya, kawai karatun ne kake da harshe.
Na'am. Na'am.
To ka ji tsoron haɗuwa ranar da Allah, ran da za ku haɗu da Allah. Dama Allah umuman yayi mana wa'azi cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Turja'una fihi ila Allah.
To kai makarancin Qur'ani ka sani cewa irin azabar da Allah zai maka, zai maka azaba ce ta sani fa, ta karantawa, ka karanta kuma baka yi ba, kuma tun daga duniya sai Allah ya bata al'amarinka. Don waɗancan mutane da muka faɗa na farko waɗanda suka karanta Qur'anin, su wayannan gardawa da nake baka labari algata wannan da wanda suke mahaddatan nan da muke ce musu su gwani ne, su ainihin da rasuma, su gangaran, su ainihin gardi, duk fa ba su san fasarar Qur'anin ba.
Mm.
Illa qalilun minhum, kaɗan daga cikin suka ɗan san wasu su ma kalimat suke fassara, wasu kuma kaga suna ta ƙoƙari wajen fassarar ba sani ba.
Mm.
Amma yanzu aka samu mahaddacin ya san fassarar, ya iya kira, in ka ji karatun zaka ce balarabe ne ke yi.
Na'am.
So nawa ake zuwa musabaka ta ƙasa ta duniya kaga ɗan Najeriya yayi na ɗaya ta duniya, wanda ake a Saudiya da sauransu, Malaysia da sauransu, kaga da sauransu, kaga an ce ɗan Najeriya yayi, amma sai kaga kuma mutum daban da Qur'ani ya kama wasu abubuwa.
Irin waɗanda ake a Saudiya da su Malaysia da Dubai. Mm. Na'am. Allah ya sa mu dace.
Saboda haka ina jawo hankalin waɗanda suke makaranta Qur'ani ne a kowane mataki suke, maza da mata, da su ji tsoron Allah, dan babu shakka gujewa Qur'ani da suke na ayyukan da suke aikatawa, Allah yana kallon su, kuma ba shakka Allah ba zai ƙyale su ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka shirya da mu.
Amin, amin. ‘Yan uwa, bayani kenan daga bakin malam. Muna fatan Allah ya ba mu ikon karanta Alkur'ani da aiki da shi.
Amin.
Sannan malam, wane shawara ne kake da su misali wanda za ka ba 'yan kallo, musamman waɗanda ke son su yi haddan Alkur'ani? Wane irin abubuwa ya kamata su mai da hankali a kansu?
To alhamdulillahi, wato kamar wata magana ce da na faɗa a wani darasi da muka taɓa yi cewa kullum in mutum yana son ya haddace abu ko kuma yana so ya lazumci abu, to ya kasance yana son abun.
Na'am. Na'am.
Wannan tambayar da kai tana nuna cewa wanda kaga ya zo ya ce yana so ya haddace Qur'ani, bi ma'ana wato yana son Qur'ani kenan.
Na'am.
To babban abin da zai yi kawai shine nemi malami. Dan kaset ba zai taimaka maka wajen hadda ba.
Na'am.
Kaset ba malami ba ne.
Mm.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suka yi, sun je gaban manzon Allah ne sun koyi karatu, yana ba su suna ɗauka su je su haddace su dawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaset malamai sun sa shi a ala ko kuma yana daga cikin ainihin wato wasu abubuwa waɗanda suke taimakawa wajen hadda, don in ka koma gida ka ɗan dinga jin abin da ka ji daga bakin malam.
Da ke taimakawa, na'am. Mm.
In ka ce da kaset za ka yi hadda, tana yawa kaset ɗin echo da aka sa masa akwai ƙanƙari na madda ko kuma ragi, ya ɓoye wani harafi, ka ce da shi za ka koya, kaga ka zama sofi, wanda ainihin malaman larabci suke cewa ka zama wato ainihin a taƙaice kawai a takarda ka gani ko kuma ka ji ne kawai.
Mm. Ya ɓoye wani harafi. Eh. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka a taƙaice kamar yadda suke cewa man talaba al-ulumi bi ghairi shaykhin dalla an siratal mustaqim.
Na'am.
Duk wanda ya nemi ilimi ba tare da ya je gaban malami ba, ya bace ga hanya madaidaiciya. Dole ne ka tafi wajen malam Ka ji daga harshensa, musamman Qur'ani.
Na'am.
Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yadda, Allah ya gafarta musu, an sun koyi karatu ne daga wajen manzon Allah. To kai awa.
Sallallahu alaihi Na'am.
Kuma suna da girman su suka koya. To kai ma komin girman ka zaka iya zuwa ka koya. Kuma babu wani nassi sarihi shi ma wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in ka girma ba za ka iya haddace Qur'ani ba shi.
Babu wani dalili a fili.
Kawai babu wani dalili, babu shi, babu shi. Duk girman ka zaka iya haddace Qur'ani. Kawai barnamiji zaka, wato kana da program zaka iya koya. Akwai ainihin program, ka tambayi ahlul zikiri wanda suka san hanyoyin, za su iya gaya maka cewa ko dai ka haddace aya ɗaya kullum, ko da a sati 2 ne kake haddace aya biyu, kowane sati kana haddace aya ɗaya kenan, kana zuwa kana bayarwa. In dai zaka tsawaita rayuwa ko kuma rayuwarka za ta tsawaita, zaka haddace Qur'ani ko kuma zaka haddace wani adadi na Qur'ani. Don haka a samu ragaba na farko, sannan a samu malami da zai dinga koyar da kai. Sannan shi kuma malamin ya kasance shi ma wato yana da lokaci, ba za ka zo ba ya ce maka wallahi yau ban da lokaci, kai haƙuri. Dole ne malamin ya kasance mai zama ne wanda kuma zai dinga sauraron karatun Qur'anin ka, zai dinga gyara maka, sannan in ka gama ya ƙara maka, sannan ka dawo ya ƙara maka. Sannan kuma a samu ranar da za a dinga jin muraja'a. Kila ka haddace aya 10, to biya biya 10 tukun sannan ƙara maka. Daga nan kuma kasa ɗin can yana taimakawa, sannan kuma a dinga yi kullum. Sannan a ainihin wato kula da ainihin wato lokuta waɗanda za a dinga ainihin wato maimaitawa a gida. Wato shi ma yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wanda ke mahaddaci ne, ko da daddare in za ka kwanta, ko kuma tsakar dare in ka tashi daga bacci, ko kuma da asusu ba, wadda wasu da yawa daga cikin malamai sun ce wannan lokacin ya ɗan fi na asusu ba, farkon lokaci ɗin nan.
Na'am, alhamdulillah. Yan uwa, kun dai ji bayanai masu muhimmanci kuma masu tsada wanda malam yake gabatar mana da su a kodayaushe. Muna fatan Allah ya bamu ikon sauraron waɗannan bayanai da kunnen basira tare da aiki da mafi kyawu da gare su. Kuma a nan za mu ɗan dasa aya kaɗan, daga baya mu dawo mu ci gaba da sauraron bayanai daga bakin malam.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Malam, mun tsaya akan abin da ya shafi wato shawara ga musamman wanda yake so ya haddan Alkur'ani, kuma mun ji irin bayanai da kai mana na cewa dole ne a samu mutum yana da son wannan abin, yana da sha'awa, sannan ya samu malami, domin ilimi bai yiwuwa a same shi ba tare da malami ba. Sannan irin kasetai ɗin da sauransu duk suna da muhimmanci, da kuma muraji'a da shi kanshi ɗalibi zai dinga yi. Wannan kenan. Akan abin da ya shafi iyayen yara haka da sauransu, tunda al'amari dai na ilimi haka da tarbiyya da sauransu duk suna da alaka da juna, ɓangaren malami da shi kanshi mai karatun da kuma iyaye. In ya kasance kowa bai ba da haƙƙin shi yadda ya kamata ba, sai a samu matsala. Wace irin rawa ce malam yake gani iyaye za su taka musamman akan abin da ya shafi karatun Alkur'ani da haddan shi?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Lallai iyaye su ne ainihin wato ginshiki, su ne dalilin zuwan yaro duniya. Saboda haka suna da rawa da za su taka game da rayuwar ɗansu, inda za su sa shi a makaranta da inda za su ainihin wato sanya shi yana zuwa yana sauraron karatu, da kuma waɗanda za su ce ya abokantaka, da kuma sana'ar da zai koya. Amma a fannin Ƙur'ani, iyaye gaskiya tsakani da Allah sun taka rawa mai ban sha'awa a wani darasi can da muka yi da kai a kwanan baya kan abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Don saboda za ka cewa iyaye sukan ɗauki 'ya'yansu ma su kai su makarantu na Ƙur'ani, a ce an sa musu ɗan ba. Ina fatan ka tuna.
Ɗan ba.
To bayan nan Allah tabaraka wa ta'ala sani cewa na ɗan tsokaci game da iyayenmu da suke can wato yammacin Najeriya, wato wanda ake ce musu Yarbawa, suna da ƙoƙari su ma tsakani da Allah wajen girmama malamin 'ya'yansu. To don haka yanzu in zan iya tunawa, zan iya ƙara jaddada ko kuma maimaita ko kuma sabunta wata magana da na faɗa game da abin da ya shafi baiwa malamai na addini muhimmanci. Iyaye su zaɓi malami, Su kai mishi ɗansu malamin da suka yarda da halinsa da karatunsa.
Na'am.
Dan ba karatu kaɗai ba, a har da halinsa.
Na'am.
Makarantar da suka yarda da halin makarantar da kuma ɗaliban makarantar.
Na'am.
Rawar da za su taka kenan, sun kawo yaro duniya ya zama musu wata ainihin wato kamar a ce wani wato dalili na ɗaukaka a lahira, don saboda in Allah tabaraka ta'ala ya taimake suka samu Qur'ani, to Ubangiji in ya ainihin wato girmama ɗan, in har uban ya kasance mutumin ƙwarai ne, ai shikenan, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, to alhaqana bin dhurriyyatahum, haka ne ko?
Bi imani. Na'am, ƙwarai.
Iyayen kirki haka za su, haka nan wato ƴaƴan kirki za su haɗu da iyayensu.
Na'am.
Uba in ya zama mutumin kirki ne, to zai yi fatan a ce ga ɗan shi nan gobe kiyama an girmama shi.
Na'am.
Za ka yi fatar a ce an girmama ɗanka gobe kiyama saboda Ƙur'anin da ya samu. Tana yawa kai baka haddace ba, amma in ka samu malami na kirki mahaddacin Ƙur'ani ka kai ɗanka, babu shakka zai haddace. In ya haddace kuma kai za ka samu wannan ladan. Wato bi ma'ana ba wai ladan duk Allah zai kwashe ba, a'a, kai kana da ladan haihuwar ɗa da kuma kai shi makaranta da ɗaukar nauyin karatun da kai, Ubangiji tabaraka ta'ala zai rubuta maka, ainihin rubanya maka wannan ladan da ka samu.
Ma'ana kowa zai samu kason lada ba tare da na an rage na wani ba.
Kowa zai samu kason lada, an rage ma wani ba. Don haka wannan ma kaɗai bai shi iyaye ba.
Gaskiya ne.
Amma a ce ainihin wato ƙila uba shi bai damu ba, ko yaron ya ga dama ya je, ko bai ga dama ba kada ya je, yaron in ta ga dama ta je, in ba ta ga dama ba kada ta je. A nan kuma za ka ga a yanzu misali wasu suna fifita karatun da yake ai na boko ne akan karatun da ya shafi na Alkur'ani.
Na'am.
Musamman abin da ya shafi biyan kuɗin makaranta, biyan ainihin malami haƙƙinsa, girmama malamin. In boko ce za ka ga cewa iyaye za su iya ɗaukan alaf, wato dubbannai na kuɗi, suna iya zuwa su biya ma yara, amma makarantunsu na hadda Alkur'ani, makarantunsu na Islamiyya ba a iya biyan wannan abun. Hasali ma sai ka ji ana yi ma malaman tsawa wasu lokuta.
Na'am.
Don haka iyaye ina kiran ku da a ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah, ya sani cewa lallai karatun Alkur'ani ba abun wasa ba ne. A kai yara wajen makarantu wanda suke an yarda da malamanta, kuma an san malaman sun san Allah, wato bi ma'ana wato suna tsoron Allah a gwargwadon abin da ka sani. Dan kai ba za a ce ka buɗe zuciya wani ba, abin da ka sani ne na mu'amalar malami da kuma ƙoƙarin da ka ga yayi akan 'ya'yan wasu, akan shi ne zaka mu'amalance shi.
Eh, na'am. Da shaidan ma da mutane ke bayarwa, ƙwarai.
Da shaida da kake samu game da malami da kuma makaranta, ka je kai masa, sannan kuma ka dinga biyan sa gwargwadon abin, kuma ka dinga muraji'ar yaron, wato kana mutaba'arsa, kana bibiya cewa yana zuwa kwa malam, sannan kuma ana girmama malamin nasa kamar yadda kake girmama malaman inda suke yaran ka suke zuwa wajen boko, ko kuma fiye da haka.
Ƙwarai. Na'am.
Dan wannan Qur'ani kake koyar da 'ya'yanka.
Dan wasu lokuta ma sai a kira taron iyayen yara sai ka ga ba a zuwa, ba a samun cikakken goyon baya.
Da yawa zaka ce iyaye ba su damu da ai duk abin da ya shafi karatu na addini, wato iyaye sukan masa wato sakai na ɗaukaka sakai na kashi, kamar yadda Bahaushe ke cewa.
Eh.
Shi yasa su ma yaran ba su ka ɗaukar karatun da muhimmanci ba, illa qalilan minhum, kaɗan daga cikin yaran zaka cewa wato sun ɗauki abin da muhimmanci.
Na'am.
Kaɗan daga cikin yara. Kuma sai ga wani yaron ya samu nasibi, ya samu rabo babba cikin karatun Qur'anin, amma kuma ga iyayen shi nan ba su damu ba.
Mm-mm.
Saboda himma da Allah ya ba yaran da kula da malamai suke sawa akan wanda suke ganin yana da himma. Wannan kenan.
Na'am.
Don haka ina kira ga su iyaye da Allah ya ba su wannan kyauta da su gane cewa wato ba ƙaramar kyauta ba ce ta haihuwa.
Na'am.
Dan kowa ya san menene ainihin matsayin haihuwa, Allah ne ke bayarwa, kamar yadda ya gaya mana cikin suratu Shura, yana cewa ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'al man yasha'u aqima.
Wannan haka yake. Na'am. Inathan. Na'am.
Kaga a taƙaice dai wani Allah ya hana shi. To kai da Allah ya ba, kakka yi wasa da wannan kyauta da baiwa da Allah ya baka.
Wannan dama. Na'am.
Kai amfani da ita don girmama ta, don babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada mai yawa mai gwabi gobe kiyama akan wannan haihuwa da ka samu.
Na'am, alhamdulillah. To iyayen yara, mun dai ji irin shawarwari da nasihohi da malam ya yi mana musamman akan kula da yara da kuma ƙarfafa musu gwiwa akan abin da ya shafi karatun Alkur'ani da haddashi da kuma lura da yanayin makarantu da kuma malamai da za a zaɓa musu. Muna fatan Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan nasihu da muka ji. Ko da yake a baya malam ka riga dama ka yi bayani akan abin da ya shafi muraji'a da bibiyan wannan karatu haka da sauransu, wanda yake ba sai mun ƙara komawa ga wannan ɗin ba, sai dai ban sani ba in malam zai ce wani abu. Sannan kuma malam yana da wani ƙarin bayani haka akan wani abu da ƙila ba a tambaye shi ba, ko wata shawara ko wani tsokaci da yake so ya yi, in Allah da malam yana iya gabatarwa.
Na'am. Na'am. To alhamdulillahi, wato kusan in ce ban da wani abu, sai dai kawai in ce zan shi wa iyaye waɗanda suka haifi 'ya'ya albarka, musamman wato a Najeriya mu, Cewa wato albarka ta tabbata ga ku iyaye yadda kuka bai wa karatun Ƙur'ani muhimmanci.
Na'am.
Gaskiya a ko'ina yanzu akwai makarantu na Alƙur'ani wadda in ka ƙirga adadin mahaddata Ƙur'ani yanzu za ka yi mamaki, kuma abin da zai baka mamaki har da a jami'o'i.
Na'am.
Kuma a jami'o'in ma a ainihin wato wuraren da ake ce musu sciences.
Na'am.
Sciences, ɓangarorin da ake kimiyya.
Ɓangaren ilimin kimiyya. Na'am.
Za ka ga cewa maza da mata masu karatun Alkur'ani da mahaddata Ƙur'ani suna da ɗimbin yawa a wajen.
Na'am.
To in aka dawo art ma akan samu da yawa. Wato idan ka ƙirga wato irin yawan da aka samu na ɗalibai mahaddata Ƙur'ani, abin zai baka mamaki a jami'o'i. 'Yan aji huɗu, 'yan aji biyar, 'yan aji uku a jami'a, 'yan aji biyu, da kuma waɗanda suka fara ba daɗewa, za ka cewa ƙaruwan yazdadu shay'an fa shay'a.
Na'am.
Za ka kullum abin ƙaruwa ke ta yi saboda iyaye sun ba da muhimmanci. Na sani cewa akwai tattaunawa da muka yi da wasu 'yan uwa waɗanda ainihin wato suke da sha'awar karatun Ƙur'ani kamar yadda muke tattauna da kai ɗin nan.
Na'am.
Su malamai ne a jami'a. Suka tambaye ni game da ainihin wato yaran nan da suke ainihin wato ta ƙara ƙaruwa ma da ta Ƙur'anin nan.
Na'am.
Wai akwai wani abu ne da suke ainihin yi na addu'a ko na ce wallahi kawai albarka ce ta Ƙur'ani, sai Allah ya buɗa musu komai.
Na'am.
Saboda haka kai uba wanda kake 'ya'yanka ba sa karatun Ƙur'ani, ka ba 'ya'yanka dama su je makarantar Ƙur'ani su koyi Ƙur'ani su haddace shi. In su haddace Ƙur'ani, da izinin Allah duk wannan karatun sciences ɗin za su zama masu sauƙi.
Na'am.
Daga cikin misalin da nake yawan bugawa, nake ainihin yawan ambato, shine har waɗanda suke ba musulmi ba sun fahimci cewa yaran da suka haddace Ƙur'ani suna da ainihin wato matuƙar wato cin nasara a jarabawoyi da ake yi a matsayinsu na malaman yaran.
Na'am, ma'ana wato Ƙur'ani yakan buɗe ma yaran nan ƙwaƙwalwa ya kasance duk wani abu da za su yi.
Yana yakan buɗe ma yara ƙwaƙwalwa da ƙirji, yaro duk abin da suka fuskanta za ka cewa sun samu kyakkyawar nasara.
Alhamdulillah.
Mazansu da matansu a marhala ta jami'a kenan, balantana kuma a marhala ta sanawiya wato sakandare kenan.
Na'am. Mm. Na'am.
Don haka wannan abu ne wanda ya kamata ya tsokaci a kansa. Duk ma wanda ke kyamar karatun Alkur'anin ya kamata ya ainihin kusanto masu shi.
Na'am.
Kuma ni ina so in gaya maka cewa wato ni ina faɗa ne wato ala ilmin, ala basiratin, don saboda ina filin ne a wannan nake, da ni aka analysis din, da ni aka ƙirga aka ga yawancin masu karatun Ƙur'anin da irin ƙoƙarin da suke bayarwa, kuma suke samun darajoji maɗaukaka a cikin ainihin wato jarabawa, musamman jarabawa ta ƙarshe aka yi majmu'ul kulli, aka tara maki na ƙarshe, in aka fitar da wane ne zai samu daraja ta farko, sai ga cewa ai wane yana da hadda Ƙur'ani ko kuma wance tana da hadda Ƙur'ani.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
A kowanne ainihin kisimi su suke samu a kan gaba.
Galibi su ne ke zama kan gaba. Alhamdulillah. 'Yan uwa dai kun ji bayani. Kun ji yadda Alƙur'ani mai girma da haddan shi yakan sa ɗalibi ya kasance ya zama mai hazaƙa da basira, wanda yake har a manyan makarantu inda su malam suke koyarwa irin su ABU da sauran gurare, kuma duk bayanin da muke ji kenan. To a gurguje malam, da ƙarshe zan so malam ya ce wani abu akan wannan gidan TV namu.
Na'am.
Me malam zai iya faɗi akan wannan gidan TV na Wisal Hausa TV?
To alhamdulillahi, ni ba abin da zan ce shi dai kawai in musu fatan alheri da kuma fatan Allah ya taimake su, ya ainihin sanya ku a cikin hanya madaidaiciya, ya kuɓutar da ku daga dukkan zamiya, ya kare ku daga yaɗa fitina, ya tabbatar da ku wajen tabbatar da gaskiya.
Amin.
Don babu shakka wato irin waɗannan ma'aikatu na watsa ainihin shirye-shirye na labarai sun taimaka wajen wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi ilimi na rayuwa da ilimi na komai ma a ainihin Najeriya da kuma ƙasar waje da ko'ina.
Amin ya Rabbi. Na'am. Na'am.
Duk wata ƙasa da za a ce akwai wani wato tasha wacce take watsa shirye-shirye na ainihin labarai take yi. Yanzu misali ka ɗauki ka ce a irin su BBC, ka ɗauki irin ainihin CNN, ko ka ɗauki irin su a tashoshin nan namu wanda a ainihin wato suke na Larabci ne wanda ake ce masa Sunna TV da sauran wato talabijin wannan naku na Wisal ɗin nan da sauran ainihin tashoshi dai wanda za a ce ga su suna shirye-shirye na addinin Musulunci.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Wallahi ba ƙaramin taimako ba suka yi wajen yaɗa addinin Musulunci da kuma tabbatar da tarbiyya da kuma gusar da ainihin dukkan wasu gurɓatattun abubuwa.
Mm.
Don haka gaskiya ba abin da zan ce muku sai in muku fatan Ubangiji ya sanya hannu cikin al'amarin, ya sanya albarka, ya kuma ainihin wato tsawaita rayuwa, ya kuma sanya mata albarka.
Na'am. Mm. Amin ya Rabbi. ‘Yan uwa, lokaci ya kawo jiki. In ba da lokaci ba, da sai mu ci gaba da waɗannan bayanai masu daɗi kuma masu zaƙi, waɗanda yake duk mai sauraron su ba zai so ya kasance ya yanke ba ya bar sauraron su saboda muhimmanci da ilimomi da suke cikinsu da faɗakarwa.
Sai dai a daidai wannan lokaci za mu yi sallama da ku, kuma muna ƙara godiya ga babban bakon namu kuma babban malaminmu, Dr. Sa'id Yunus Zaria. Muna fatan Allah ya mushi sakayya da alkhairi akan wannan lokaci mai tsada da ya bamu. A madadin malamin namu, ni da na jagoranci shirin, Musa Suleiman, nake cewa mu kasance lafiya sai wani lokaci.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.